Tofa turkashi. Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka wata sabuwa ta sake ɓullowa, wanda a ƙarshe dai shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ce ya amince za a buɗe wa jamhuriyar Nijar boda domin shige da fice a jamhuriyar Nijar ɗin da ma Benin, wanda hakan ya sa al'ummar jamhuriyar Nijar ke ganin wannan shiri ne na ya raɓi sojojin jamhuriyar Nijar domin samun wasu rahotanni da kuma shirye-shiryen Janar Abdurrahmani Tchiani don ya fesawa shugaban ƙasar Macron, shugaban ƙasar Faransa kenan. Wannan gadar zare ce dai da cuta da cutarwa wata suka shiryo ta tsakanin Macron ɗin da shi Patrice Talon ɗin, kamar yadda dai al'umma suka fara zargi ba sa goyon bayan wannan amincewa ta a buɗe bodar tsakanin Benin ɗin da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai rahotanni suke bayyana mana. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin ƙalubale da kuma rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya lulluɓe Nijar, rahama Allah ta lulluɓe duk 'yan Nijar da inda suke, da wanda suke nan da wanda suke ƙasashen waje. To 'yan uwa 'yan Nijar, labari ya sami mu Patrice Talon ya ce yana so a gaugauta neman shiri da Nijar, a gaugauta buɗe frontier, a fara mu'amala da Nijar. Ya ce shi bai sabon tashin hankali tsakanin su da Nijar. To 'yan uwa 'yan Nijar, ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hattara da Patron, ku yi hattara da Patrice Talon. Ku yi hattara da Patrice Talon. Gwamnatinmu mai daraja mai kima, kar ku ba da wannan dama. C'est un piège. Pour abattre sa proie, il faut l'approcher. In ka nemi mutum, ka nemi yadda za ka yi ka kasa da shi, sai ka raɓe shi. To in ka raɓe shi, lokacin nan ne kake iya cin amana shi. Cin amana ba ta zawa daga nesa, cin amana kullum daga gida take farawa. Cin amana kullum daga kusan ka take farawa. Mutum wanda yake kusancin ka shi yake iya ci amanan ka. So yake a yi maza a yi hulɗa da Nijar saboda hanya ta buɗe su samu shiga, su samu damar yin ɓanna. Ka a bashi wannan dama sai 31 ta wuce. Ka a bashi wannan dama sai kuɗin mu Sahel sun huto. Yawwa, gwamnatinmu mai daraja mai kima, muna kira a gare ta. Muna mata shawara kar ta yarda da Patrice Talon. Duk wanda ya ce bai san ka, bai san ka ne. Ƙarya yake, so ne yake cuta mana. Eh, an je can Burkina an haɗa gadar zare an gano su, sun je can Najeriya sun haɗa gadar zare an gano su, sun tafi Algeria sun haɗa gadar zare an gano su, har Guinea Conakry an tafi haɗa gadar zare an gano su, sun rasa yanda za su yi, sun rasa mahuta. Shi yasa za suke so su raɓe mu saboda su cuta mana. To ka a ba su wannan dama. Patrice Talon azzalumi ne, Patrice Talon mugu ne. Kar ku ba shi wannan dama. Tant que 31 Décembre bata huce ba, tant que kuɗi Sahel ba su huto ba suka yi circuler, ka a sake wani shiri da patron. Da patron yake kowa yake Talon. Yawa, wannan Talon kin munafuki ne, azzalumi ne, dan gidan Macron ne. Sun rasa yadda za su yi su cuta mana, shi yasa yake so ya raɓe mu don ya shi daɗin cuta mana. Ku kiyaye kanku da shi, ku kiyaye kanku da shi. Ƴan uwa ƴan Nijar, wannan audio ina so ku watsa ta tashi ko ina da ko ina, mutane su san abin da ake ciki. Kuma ina kira ga gwamnatinmu mai daraja mai kima, ambassadeur in Mauritania da ambassadeur kin Algeria, a sa musu ido sosai. Frontière in su, frontière in Algeria a yi contrôlanta, frontière in Nigeria duk inda frontière take a yi contrôlanta, frontière in Benin a sa mata ido ita ma da kyau. To kuma sannan ambassade ɗinsu wanda suke nan cikin ƙasar Niger a sa musu ido. A sa musu ido sosai, ambassade in Algeria da Mauritania a sa musu ido. Kuɗi aka bado daga Faransa 10 millions d'euros. A zo a rarraba, ambassadeur sun yi kiran malamai su ba malamai saboda wai a tada tashin hankali. Don a sa musu ido sosai cikin abin da suke yi. Yawwa, to ƴan uwa ƴan Nijar, jan hankalin da muka ce za mu yi ma mutanen mu kenan, za mu jan hankalinsu su sani, su buɗe ido da kyau, su sani cewa Patrice Talon gadar zare ce yake ne yake ɗora mana. Gadar zare ce yake ne yake haɗa mana, sabon karatu ne na cuta na zalunci ya zo mana da shi, ka a bashi wannan dama. To Ubangiji Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya sa Nijar ta dace, ya sa gwamnati mu ta dace. Allah ya sa wannan sahalkin akwai alherin mu a ciki, amin dan san annabi.
Shugaba Patrice Talon na Benin ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata alaƙa ta dawo tsakanin ƙasar da makwabtanta da ke ƙarƙashin mulkin soji bayan juyin mulkin da ya haddasa musu takunkumai tsaurara daga manyan ƙasashe da ƙungiyoyi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
RFI.
A
A jawabinsa na shekara-shekara ga 'yan ƙasa gaban majalisar tarayya, shugaba Patrice Talon ya ce akwai lokacin da ya kamata a yi alawadai, akwai kuma lokacin da za a miƙa buƙatu. Haka zalika akwai lokacin taka tsantsan a cikin nazari. Talon, wanda kalaman nasa kai tsaye ke nufin halin da ake ciki a alaƙar ƙasar da makwabciyarta Nijar tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad a watan Yulin da ya gabata, ya shaida wa zaman majalisar Benin cewa akwai buƙatar sojojin da suka yi mulki a Nijar su yi abin da ya dace wajen bayyana haƙiƙanin manufarsu da kuma abin da suke buƙata daga ƙasashen duniya. A cewar shugaban na jamhuriyar Benin, dabara ta rage ga gwamnatin sojin Nijar, wanda ya zama wajibi su tsarkake niyya wajen tafiyar da ƙasar mai fama da takunkuman ƙasashe. Takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta ƙaƙaba kan Nijar tun bayan juyin mulkin na watan Yuli, wanda ya kai ga kulle iyakoki ciki har da wadda ta haɗa ƙasar da Benin, kai tsaye ya gurgunta harkokin kasuwanci da tattalin arzikin ƙasar.
Tofa turkashi. Mai sauraro, tun a fari dai kun ji rahotannin da muke ɗauke da shi, wanda a ƙarshe dai Patrice Talon ya ce ya amince da buɗe bodar jamhuriyar Nijar da kuma Benin a samu kyakkyawan mu'amala da kuma alaƙa kamar yadda ya bayyana. Sai dai ba cinya ba kafar baya, a ɓangare guda kuma wasu al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin na ganin wannan kawai munafurci ne da kuma yaudara domin ya raɓi sojojin jamhuriyar Nijar ɗin don samun wasu rahotanni da kuma shirye-shiryen Janar Abdurrahmani Tchiani. Wannan gadar zare ce, ba wai batu ne na gaskiya da gaskiya ba, wanda tun a baya in ba za ku manta ba, Benin ɗin ta yanke alaƙar ta da jamhuriyar Nijar haka kurum ba tare da wasu dalilai ba, wanda al'umma suke ta gunaguni da ganin cewar wannan ba abu ne wanda ya dace ba. Sai ga shi a yanzu haka Patrice Talon kuma ya bayyana amincewarsa da ganin wai an yi hulɗa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma Benin ɗin, wanda al'umma suke ta ganin cewar wannan gadar zare ce da wasu batutuwa da aka ƙullo zalunci ne, kamar yadda kuka ji a cikin wannan bayanai da muka kawo muku a yanzu haka. To al'umma dai na ganin wannan batu ba abu ne mai ɗorewa ba, ba kuma gaba bace wacce za a amince da Patrice Talon ɗin, kamar yadda kuka ji a yanzu haka. Me isa tun a fari bai amince da tafiyar ba, kamar yadda Mali, Burkina Faso suka amince da wannan tafiyar, sai shi kuma a baya ya janye, yanzu kuma yana ƙoƙarin dawowa? To ala ayyu halin dai za mu tara mu jira mu raka domin jin daga tsakanin da kuma daga bakin shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin ta ɓangaren Janar Abdurrahmani Tchiani amincewa ko akasin haka. Duk dai in kuka biyo mu a sannu a hankali a cikin wannan tasha ta mai albarka, za mu kawo muku ci gaban rahoton, wanda a yanzu haka ba mu da takamaimai amsar da Janar Abdurrahmani Tchiani zai bayar ga shugaban ƙasar Benin ɗin. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya shige gaba ya kuma yi jagora a cikin lamarin jamhuriyar Nijar ɗin. Makircin makirai, zaluncin masu zalunci, Allah ka kawo ƙarshen su, da Yahudawa masu shirya munafurci da kuma tsegumi, haka zalika ECOWAS masu shirya takunkumi da gadar zare, Allah ga ka ga su. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.